Sallallahu alaihi wasallam. A insha Allah rabbi, kamar yadda muka yi nazara akan yadda tsarin guri ke tafiya, kuma yana tafiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Babu Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara ƙaunar manzon Allah. Shi sa muka fitar da ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban. Eh, kowanne da Allah a samu nutsuwa kuma a bada goyon baya wurin gyara wurin da samun abin da ake buƙata. Allah ya ƙara mana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah, a daidai wannan rana wanda yake ranar Lahadi kenan yau, insha Allah rabbi, wanda yake 19 ga watan Ramadan, insha Allah rabbi, mai girma akan kuma Allah, barka da fitowa, insha Allah, Sayyidi Muhammad Zakiru bin Muhammad Shamsuddin bin Sheikh Ali Mai Yasin Tudu Guda Zare Sabon Layi zai ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma wanda yake mana a wannan rana, ko ce wannan wata mai albarka na watan Ramadan. Da fatan insha Allah sai bi in ya shirya, tafaddal mashkur.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah.
La ilaha
illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
يا ربي يا من جنده الدحر غالب.
آمين.
ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا.
آمين.
لك الحمد والشكر المسرمد دائما.
آمين.
فلم يخش من يلجأ إليك توكلا.
آمين.
صلاة وتسليم على طه أحمد.
آمين. صلى الله عليه وسلم.
وآل وأصحاب ومن كان مرسلا.
آمين.
اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب.
آمين.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
آمين.
وما يذكر إلا أولي الألباب.
آمين.
رب اشرح لي صدري.
آمين.
ويسر لي أمري.
آمين.
وهل عقدة من لساني.
آمين.
يفقه قولي.
آمين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
بسم الإله المنان، بسم من ملأ قلوبنا بالإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmai, idan ban manta ba, mun tattauna jiya a ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana akan marayu, wanda yau March 8, 2026, wanda ya daidai da shekara ta 1447, wato shekara na shida fara tafsirin mu na Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda idan ban manta ba, a jiya bayan Allah ya ce yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas.
Na'am.
Muka ji cewa Allah ya nuna a wancan lokacin giya na da nata muhimmanci.
Na'am.
To amma abin da ya kamata mu sani, ko a wancan lokacin, to me amfanin giyan, me illan nata?
Na'am.
Malamai suka ce Allah ba wai ya ce tana da muhimmanci bane a shanta ba, a'a. Wato amfaninta malamai suka ce madiyan ne. Idan aka ce abu madiyan, abu wanda yake da alaƙa da hannu ko kuɗi.
Na'am.
Saboda suna siyo giya min Sham bi tun daga Sham za su siyo shi cikin sauƙi, wa bi'unahu, sannan sai su je su sayar da shi kuma da kuɗi sama na ghali mai tsada.
Na'am.
To wannan muhimmancin da suke samu na dukiya almadi shine amfanin. Banda wannan shan da suke yi bai ƙara musu komai.
Na'am.
Allah baya ga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana kuma wa yas'alunaka. Suka ƙara tambayan ka ma za yunfiquna, ya adadin nau'in abun da za su bayar.
Na'am.
Allah ya ce qulil afu, ka faɗa musu cewa raguwa ne za su bayar. Malam Suddi ya ce a'a, Allah bai taɓa cewa raguwa ba. Abun da ya fahimta kawai shine abun da ya sawwaka, shine abun da Allah yake nufi. Malamai suka faɗa suka ce to Allah subhanahu wataala bayan ya gama ƙarfafa bayani a game da ciyarwa ga suwa kenan?
Na'am.
A game da ko in ce marayu, kafin mu kai ga sai Allah subhanahu wataala ya ce an tambaya a game da waɗanda za su ciyar.
Na'am.
To a nan aya da Allah subhanahu wataala ya ƙara ce mana wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al-afu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun.
Na'am.
Bai irabun ta jiya ba, domin ce kashi biyu ayan ta kasu.
Na'am.
Haka wannan ma za mu faɗi kashe-kashen da ta faru. Na kafin mu kai ga da muna roƙon Allah subhanahu wataala wanda muka faɗa daidai, wanda za mu faɗa Allah ka ba mu ladan shi.
Na'am. Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da kuma malaman malamanmu.
Amin. Amin.
Kuma Allah ka sa da abin da za mu faɗa ya danka ne. Allah ka tsare mu daga mushkila na tuntuɓan halce.
Amin. Amin.
Kuma Allah ka kiyaye mu daga nashi.
Amin.
Tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, faƙau, kaidi, sharri, mai hau.
Amin. Amin.
Kunya da na shine ban zuwa ban gani ba, sharrin mutum da jan Allah ka kiyaye mu da shi.
Amin. Amin.
Wanda malamai suka ƙara faɗa mana suka ce to ita wannan aya ne wanda za mu tashi a ita yau, wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul afu.
Na'am. Na'am.
Suka zo mana irabin wannan aya suka ce mana Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'afu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Malamai suka ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun ɗin nan ita ake ce ma wawul adaf. Saboda me yasa suka ce mana wawul adaf ce? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yas'alunaka. Ka gane ba tambayan ɗaya ba ne. Sun yi tambaya a farko cewa yas'alunaka anil khamr wal maisir. A wancan da ya fara yas'alunaka Allah ya ce.
Na'am.
To amma wannan sai Allah ya ce kuma wa yas'alunaka. Kuma suka ƙara tambayanka. Kaga Allah ya haɗa wancan tambaya da suka yi a game da khamr da wannan tambaya ita ma.
Na'am.
Malamai suka ce Allah subhanahu wataala ce yas'aluna fi'li mudari'i ne marfu'un bi subutin nun. Wato fi'li mudari'i ne wanda yake da damman shi saboda tabbatar nunin ɗinsa a wannan sentence.
Na'am.
Allah ya ce yas'alunaka. Malamai suka ce wannan kafin ɗin maf'ulin bihi ce.
Na'am.
Ta ce a matsayin maf'ulin bihi.
Na'am.
Kuma mun ce maf'ulin bihi me muke nufi shine wanda aiki ya faɗo masa.
Na'am.
Malamai suka ce to ma za yunfiquna, ma ismul istifham fi mahallin nasbi maf'ulin bihi.
Na'am.
Wannan ma ita ce a matsayin maf'ulin bihi.
Na'am.
Ko in ce istifham ne a mahalli ta maf'ulin bihi yadda muka ji wancan kafin ɗin.
Na'am.
Allah sai ce ma za, ita za a matsayin me take? Tunda mun ji me ma take, za mai matsayin me take? Malamai suka ce za za'ida ce. Ga idan muka ce za'ida kawai Allah ya kawo ta ne.
Na'am.
Kamar mu iya cewa kawai istinafiya ce, duk da ba fara da ita ba, amma za'ida ce, ƙararra ce.
Na'am.
Kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Allah sai ce yunfiquna fi'li mudari'i marfu'un bi subutin nun.
Na'am.
Ta yaya ya zama mana fi'li mudari'i? Saboda gashi ya fara da huruful mudari da muka sani.
Na'am.
Su anaitu. To nan shi da me ya fara mana? Sai ya fara da ya'u. Allah ya ce yunfiquna.
Na'am.
Me za su ciyar? Sun ciyar ne?
A'a.
An ce su ne?
A'a.
Za su yi.
Na'am.
In dai za ka yi ne, ai ya tabbata fi'ili mudari'i ke.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce mana kul fi'ili amri ne, domin Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah kuma ne naka faɗa musu.
Na'am.
A can Allah ya ce yas'alunaka anil khamr wal maisir.
Na'am.
Kul fihi ma ismun kabir.
Na'am.
Wannan kuma yas'alunaka ma za yunfiqun. Qul al'afu.
Na'am.
Malamai suka ce ita ma wannan kul ɗin fi'ili amri ne. Na umarni ne ake bayarwa.
Na'am. Na'am.
Malamai suka ce na haka fa'ilinsa mustatari ne, wato a ɓoye yake. Kuma ya fa'ilin takadirinsa shine a ce kul anta.
Na'am.
Kai ka faɗa. To tun da ba zai yi ba sai aka ce kul. Amma an ka sani sai ka a kai ka san abin da ake nufi da mirinsa ko fa'ilinsa a ɓoye yake cikinsa, kuma takadirinsa shine kul anta.
Na'am. Na'am.
Malamai suka ce Allah ya ce al'afwa maf'ulin bihi mansub. Me yasa aka ce al'afwa ba a ce al'afu ba?
Na'am.
An ce al'afwa ne saboda kasancewansa maf'ulin bihi. Ko maf'ulin bihi dama abin da muka sani shine mu gan shi mansub.
Na'am. Na'am.
To nan ya zama ko bai zama ba?
Ya zama.
Bisa Allah subhanahu wataala ya ce qulil afwa.
Na'am.
Amma mun ji wasu malaman suna gana kira za ka cewa me qulil afu.
Na'am.
Duk da wasu malaman sun ce to me hikima sun ce haka? Suka ce qulil afu.
Na'am.
Malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya ce kazalika, alkafu harfu tashbih.
Na'am.
Haka ne na tashbihi ne za a siffanta maka wani abu.
Na'am.
Allah ce kazalika, zaɗin na ismul ishara ne mabniyun fi mahallin nasbi na'atul masdar mazufin ai tabayyana lakum mislu zalika.
Na'am. Na'am.
Shine takdirin sa.
Na'am.
Alhamdulillah.
Rahmatullah.
Sai kuma ba shi. Malamai suka ce baya ganin Allah subhanahu wataala ya faɗa mana kazalika yubayyinu.
Na'am.
Suka ce yubayyinu fi'li me fi'li mudari.
Na'am.
Saboda me yasa zama fi'li mudari? Gashi ya fara da yawon ɗin shi kuma gashi nan da dhamman sa.
Na'am.
Kazalika yubayyinu Allah.
Na'am.
Allah sai ya ce mana yubayyinu Allah, malamai suka ce lafzul jalala ne Allahu ne.
Na'am.
Kuma shine a matsayin fa'ili.
Na'am.
Mun ce fa'ili mai muke nufi? Wanda ya aikata aiki.
Na'am.
Allah ya ce kazalika yubayyinu Allah.
Na'am.
Haka kenan wa ke bayyanawa? Allah.
Allah.
Allah shi ke bayyana.
Na'am.
Da Allah ya ce ko kazalika yubayyinu ayatihi lin-nas. Haka yake bayyana ayoyin shi ga mutane, zai ce to waye? Har ya zama majhuli kenan.
Na'am.
Ba faɗi wanda ya ba, sai zama cewa mudari ne mabniyu lil majhul.
Na'am.
Amma sai Allah ya ce kazalika yubayyinu Allah. Wanda yake bayyanawa shine Allah.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta.
Na'am.
Malamai suka ce la'allakum ɗin nan lam harful jarri.
Na'am.
Lamu ɗin nan da muke gani jarra ce. Kam la'allakum, malamai suka ce kum ɗin nan damiri ne fi mahallin jarri wa shibhil jumla muta'alliqun bil fi'li yubayyin. Allah sai ce al-ayat.
Na'am.
Malamai suka ce maf'ulin bihi mansub alamat nasbihi al-kisra.
Na'am.
Aw kuma wani abu mamaki. Maf'ulin bihi akwai yaushe ne muke ganin sa da nasba.
Na'am.
Wato kenan me wasali sama.
Na'am.
To a nan sai aka ce al-ayati.
Na'am.
Wasali me aka mishi? Wasali ƙasa.
Na'am.
To kaga wanda ya to ya tashi an maf'ulin bihi kenan, sai mu ce a'a. Mun san zu muna cewa fi'ili mudari'i wanda yake da rafa'a saboda me? Saboda nunin. Ko wanzu a ce ya zama marfu'i ne saboda shafa nunin.
Na'am.
To wannan shi kuma mansubi ne, mun saba mu gani da fata. A'a, sai Allah ya ce al'ayati. Sai ka ce alaman nasuban nan nashi, alaman da kana gani za ka gane cewa akwai nasuba shine kuma kisra.
Na'am.
Kana ganin kisran nan za ka gane an mishi aikin shi.
Na'am.
Da baganta kuma nan sai a ce to aikin ta bai zo ba.
Na'am.
Dan haka nan yanda ya kamata mu gani dama shine mu gan shi al'ayati.
Na'am.
Haka alaman nasuba shine kisranta.
Na'am.
Malamai suka ce la'allakum, la'alla harfu taraji ne.
Na'am.
An ce taraji mai ake nufi? Ka ce watakila.
Na'am.
Kaga a nan ma la'alla me za a ce? Watakila ne. Duk da Alƙur'ani akwai wurare da yawa wanda la'allan ba maganan watakila yake yi ba.
Na'am.
Akwai kuma inda an ce la'allan shi kuma watakila ne. Wani kuma tabbaci ake magana.
Na'am. Na'am.
Tabbas ku za ku yi abu kaza.
Na'am.
Malamai suka ce ta tafakkaru na fili mai shi fili mudari.
Na'am.
Ta ya zama fili mudari? Ga tawon ɗinsa ya fara da shi.
Na'am.
Naka tafakkuri ne. Tafakkuri da larabci mai shi? Yin tunani.
Na'am.
An ga za wasu ana cewa ka dinga aiki da tafakkurinka, to duk larabci ne. Ko fili mudari.
Na'am.
Ka dinga yi ne. Kamata daga cewa ka dinga yin tafakkuri.
Na'am.
Ba kayi ba ne.
Na'am.
Amma an ce wannan kaga mun banta da yadda muka saba sani. Wani suka ce tafakkaruna hakan zai sa ku yi tunani.
Na'am.
Malamai suka ce wawu ɗin nan shine fa'il ta tafakkaruna. Wawun ta ce fa'il.
Na'am.
Wal jumla fi'liya fi mahalli rafi khabaru la'alla.
Na'am.
Wannan shine maganar da malamai suka yi a game da wannan aya na cewa wa yas'alunaka ma za yunfiqun qulil afu kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun.
Na'am. Allahu Akbar.
Bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana fid dunya wal akhirah.
Na'am.
Haka ala gamma tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah.
في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allahu Akbar.
Malamai suka ce Allah ya ce mana fi duniya wal akhirah.
Na'am.
Wa yas'alunaka anil yatama wal islahu lahum khair.
Na'am.
Fa in tukhalituhum fa ikhwanukum.
Na'am.
Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim.
Allahu Akbar.
Malamai suka ce Allah ya ce fi duniya wal akhirah.
Na'am.
Wato a rayuwarmu na duniya da lahira ya kamata mu zama masu tafakkuri.
Na'am.
Gaskiya ne.
Inda Allah ya ce a wancan aya mai la'allakum tatafakkarun.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce fi duniya wal akhirah.
Na'am.
Saka da alheri.
Malamai suka ce wannan aya suna da alaƙa da juna. Duk da sabon nuzul ɗinsu ya bambanta.
Na'am.
Allah ya ce tabbas ku za ku yi tunani akan me? Allah ya ce akan duniya da lahira.
Na'am.
Shi ne kawai.
Na'am.
Wasu kuma suka ce abinda Allah yake magana a nan shine fi duniya wal akhirah. Allah yanzu ya muku magana a game da rayuwar duniyan ku da na lahira.
Na'am.
Na farko dai kafin a je ganin kun yi tambaya akan maraya.
Na'am.
Allah ya ce kul ka faɗa musu ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Islahul lahum khair.
Na'am.
Kyautata ma maraya abu ne mai kyau.
Alhamdulillah.
Allah ya ce fa in tukhalituhum fa ikhwanukum.
Na'am.
Idan kuka haɗe tare da su, kuka yi mu'amala mai kyau da su, fa ikhwanukum, ai ƴan uwanku ne.
Na'am. Na'am.
Dan abin da ke bambanci tsakaninku da su numfashi ɗaya ne.
Na'am.
Numfashi ɗayan nan da nashi mahaifin ya sha ya zuƙa bai fito ba ya sa mutu.
Na'am.
Kai ma baka san kila wanda ka fitar da ita kuma ya ƙara shakan wannan ba. Allah ya ce dan haka wallahu ya'lamu mufsida min muslih. Allah ya san mai ɓanna wanda ya sa kanshi cikin mutanen kirki.
Na'am.
Malamai suka ce kuma duk da haka Allah ya san mai kirkin da ya nuna shi mutumin banza ne, duka ɗaya ne.
Na'am.
Da mai kirkin da ya nuna shi na banza ne, to Allah ya san shi na kirki ne.
Na'am.
Da kuma na banzan da ya nuna shi na kirki ne, to san Allah ya san shi na banza ne.
Na'am.
Malamai suka ce walau sha Allah, wanda kufa da Allah ya so la'anatakum da sai ya kuntatar da ku.
Na'am.
Inna Allah azizun hakim. Allah mabuwayi ne a hukunta hukuncin shi.
Na'am.
Hakimin gwani mai hikima a sanin yadda zai kama mugaye.
Na'am.
Malamai suka ce a wannan aya ya kamata mu san me sababin nuzul ɗinta.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce akhraja Abu Dawuda wa Nisa'i wa Hakim wa ghairihim عن ابن عباس أنه لما نزلت ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن وقوله تعالى وإن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Na'am. Na'am.
Wato Allah ya saukar da wayannan ayoyi biyu yace la taqrabu mal al-yatim illa billati hi ahsan.
Na'am.
Allah kuma ya saukar da innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira.
Na'am.
Allah ya ce lallai waɗanda suke cin dukiyar maraya zulman dan zalunci, su sani abun da suke cin ma kansu wuta ne, bala'i suke cin ma kansu.
Na'am.
Kuma wallahi su sani su gama Allah zai zo ya azabtar da su sai sun sha wutan sa'ira. Malamai suka faɗa mana suka ce wannan shine dalilin saukan wannan aya.
Na'am.
To da Allah ya saukar da wannan ayoyi din da muka yi, sai mai faru? Fa azala sahaba ta'amuhum bi ta'amihim.
Na'am.
Wato wayanda suke riƙe da marayu suna jin wannan aya ta sauka na innal ladhina yakuna amwala yatama zulman inna ma yakuna fi butunihim naran wasu sun sa'ira.
Na'am.
Suka ci ba da su ba. Duk marayan da ke gidansu, wani shi kila marayan a dukiyan aka masa suna juyawa a shekara bai wuce su sun mishi tiya uku ba.
Na'am.
Su kuma na gidan shi kila buhu ɗaya yake siyowa nan da za a ci abinci, sai hada ukun nan na yaron nan a nashi buhun.
Na'am.
Yanzu a nan waya mu wani adalci? Kai mai buhu ɗaya, to kilan ka ala shi nashi ba zai kai wani lokacin ba zai cinye.
Kwarai kuwa.
Kuma dole kuɗin shi zai ta raguwa kafin ya girma.
Na'am.
To da kai wannan sai kuka ji wannan aya, ku fahimci kai to haka ne fa Allah na maganan da na haɗa na da nashi, in an dafa me ake yi? Ci ake yi.
Na'am.
‘Ya'yana suna ci, ni ina ci, matana na ci, iyaye na ya ci.
Ba ruwana, ga naka, ci naka abun ka. Ya ci, ya bashi abun shi a hannun shi.
Na'am.
Komai yana hannunka, kaga ya tashi ba hannunka ba kenan.
Kwarai kuwa.
A kuma za ka ala rayuwar shi kuma ta lallace kenan.
Kwarai kuwa.
Saboda sun ji abun ya yi tsani, cin dukiyar shi matsala ne. Kuma ai abincin nan nashi dukiya ne a wansa.
Na'am.
Kuma kun haɗa ne tare ku ciyayya. Dan ko da nashi a ciki ba za a gane wanda nashi su ƙaruwa.
Na'am.
To sai bayan haka sai sahabbai su ga abun ya musu tsanani. Suka magana sun shiga wani hali su kuma.
Na'am.
Ya mana dole kuɗin na yaron da za a juya a yi tasarrufi a yi sana'a da shi ba a yi. To da ka a yi wani riba ya shigo gila an sarance tsammanin in ya kai wani lokaci ya biya, kuma gashi ya ci. To ko shi ba haka, alal misali shi ba ta shigo ta tsakanin.
Na'am.
Sai ya ce zai biya yaron, yanzu yaron ƙarami ne, zai ce mishi ne ka bani rancen kuɗi, ya san me maganar shi rancen kuɗi ne. Sai ya ranta da nufin idan ya samu zai biya ya cika kuɗin yaron.
Na'am.
Sai kuma ya je ci kuɗin. Har yanzu ba daman juya kuɗin yaro kenan, sai da ƙale shi da kuɗin shi.
Na'am.
To duk irin wannan abun sai tsananta gare su. Suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru yana jin abin da Allah zai soka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. In ka kyautata ma maraya ka yi aikin alkhairi, in kai ka yi daidai khalas.
Na'am.
Kuma Allah ya ce idan kuka haɗa dukiyanku da nasu, ai ƴan uwanku ne.
Na'am. Na'am.
Yanda za ka yi ɗan uwanka ai za ka yi da su. Sai suka ji daɗi suka koma suka haɗa. Allah ya ce amma fa wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih.
Na'am.
Wanda shi ke yin ma marayan wayo shi ne ke amfana da dukiyar marayan, ba marayan ke amfana da shi ba. Ya zama maɓannaci, ya sa kanshi cikin aishi mutanen kirki ne masu taimakon maraya. Allah ya san shi.
Na'am.
In mutane ana ganin kai mutumin kirki ne mai taimakon maraya, ai Allah ya san kai waye.
Na'am.
Ya ce walau sha Allah la'anatakum. Allah ya san sai ya wahalar da kai kai ma. Malamai suka ce wannan aya Allah na so ya nuna mana cewa duk inda kake, ko ya kake abinka, ka san Allah fa ya san ka. Wasu za su zo bayan Allah ce su ba na Allah ba ne, amma Allah ya san bayan Allah.
Na'am.
Wani zai ce shi na Allah ne, kuma Allah ya san shi din ba na Allah ba ne, ya san shi mutum banza ne. Yanzu idan muka duba kisan Fir'auna, sanda Fir'auna ya zo halaka, me ya ce?
Na'am.
Fir'auna ya ce ne amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin.
Allahu akbar.
Ya ce shi musulmi ne saboda ya ji azaba. Har abin da muka sani cewa mai ɓanna ne ya ce shi mutumin kirki.
Na'am.
Amma tunda Allah ya ce ya sani, sai Allah ya ce me? Al'ana wa qad asaita qabla wa kunta minal mufsidin. Mufsidin Allah ya ce. Ka ce kai nagari ne, kai musulmi ne, Allah ya ce ina a'a. Kai mutumin banza ne.
La ilaha illallah.
Sai yanzu da ka juya zaka ce kai ka mutumin Allah, ka musulunta. Ka irin wa'annan mai ɓanna ne, mufsid ne ya sa kanshi minal muslih, shi mai gyara ne. Allah ya ce to na san irin wa'annan mutane.
Na'am.
Malamai suka ce duk da Allah bai faɗa ba a wannan aya, amma fa ka sani cewa akwai waɗanda su kuma mufsidu ne, ko in ce muslihu ne, suke sa kansu a cikin masu ɓanna. Suna a'a ai su ba su kai wa waye su. Allah ya ce a'a na san ku, ku ne mutanen kirki.
Allahu akbar.
Yanzu muka duba Annabi Yunus sanda ya shiga cikin kifi, me ya ce?
Na'am. Na'am.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da Allah ya ce a gaba mai fajtabahu rabbuhu faja'alahu minaz salihin. Salihin. Shi ya ce kuntu minaz zalimin, ni ina daga cikin azzalimai.
Na'am.
Allah ya ce a'a, mu fa fajtabahu rabbuhu faja'alahu minaz salihin.
Na'am.
Mun sa shi shi kuma cikin mutanen kirki. Ko ka nuna kai a'a kai baka kai ba, don Allah ya sani to shikenan.
Na'am.
Haka su waɗancan masu ɓanna ko mai ko ba da Allah ya sani ba, haka shikenan kai kallon ka Allah yake.
Na'am.
Haka sai a kiyaye, kakkai tsammanin to ai ba wanda ke gani na, ba wanda zai yi faɗa, ba wanda zai kaza, ɗaya kawai kai ɓanna. Allah ya sani shi kuma. Yadda za ka yi wa Allah za ka mishi wayo ne, ai shi Allah ba ka isa ka mishi wayo. Malamai suka faɗa suka ce a wannan aya to bayan sahabbai sun ji yanayin abin da ya canza, shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya ya ce to fi dunya wal akhirah.
Na'am.
Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair fa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu mufsida min al-muslih wa law sha'a Allah la'antakum.
Na'am.
Allah ya ce inna Allah azizun hakim. Malamai suka faɗa mana wai da Allah ya ce a anatakum, ita wannan kalma a anatakum ya take ne?
Na'am.
Suka faɗa suka ce daga a'anata ne ko al'anat. Suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce anat, da mun duba Asalin kalmar kenan da anat aka samu anat.
Na'am.
Kaman azizun alaihi ma anittum. Daga wannan azizun alaihi ma anittum, kalmar nan ne ita ce wannan walau sha Allahu la'anatakum.
Na'am.
Kata abin da ake nufi shine abu wani mai mashakka. Mai mashakka, abu mai wuya, abu mai tsanani, abun da yake mutum ba zai iya shi ba.
Na'am.
Allah ya ce da ya ga dama da wayanda suke zalunci maraya sai ba su cikin halin da yake ciki, su jiya ake ji. A lokacin su gan su cikin kunci, cikin wani hali, sai ba za su ƙara ba. Malamai suka faɗa mana suka ce lamma azana Allah subhanahu wa ta'ala ala mukhalatati al-aitam ma qasd al-islah bin nazr ilayhim wa fihim kana dhalika dalilan ala jawaz at-tasarruf fi mal al-yatim tasarruf al-wasi fi al-bai'i wal qisma wa ghayr dhalik.
Na'am.
Malamai suka ce a wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa cinikayya da jujjuya dukiyan maraya ba laifi ba ne.
Na'am. Na'am.
To da Allah ne ya ce fa in tukhaliduhum, sai ce fa ikhwanukum.
Na'am.
In dai wannan mu'amala za ku yi mai kyau da su, ba ƴan uwanku ne.
Na'am.
Yanzu mu'amalan da za ka yi ɗan wanka mu'amala ce mai kyau.
Na'am.
To amma shi wannan fa ai maraya ne. Da haka kai da ka ɗauko shi kana mishi wannan abun.
Na'am.
To kai ma fa ka sani cewa ɗan uwanka ne wannan mutum.
Na'am.
Yanda za ka ma ‘'ya'yanka da yanda za ka ma ‘'yan uwanka haka za ka mishi.
Na'am.
Kuma fa shi idan ana maganan maraya, idan aka ce maraya, malamai me suke ɗaukansa?
Na'am. Na'am.
Malamai su suna ganin ba wai malamai su suna ganin cewa maraya fa ba wai dole sai wanda mahaifin shi ya rasu ba ne maraya ba.
Na'am. Na'am.
Wasu na ganin duk wanda bai da ilimi ma maraya ne. Saboda me? Ya rasa wani jigon abu nasa.
Na'am.
Suna faɗa wani waƙa cewa laisa li yatima allazi qad mata walidahu inna li yatima yatima li ilmi wal adabu. Malamai suka ce laisa li yatima allazi qad mata walidahu.
Na'am.
Maraya ba wai shine kadai wanda ya rasa mahaifinsa ba.
Na'am.
Suka ce a'a. Wasu na ganin innal yatima yatimal ilmi wal adab.
Na'am.
Babban maraya shine marayan da ya rasa ilimi da tarbiyya.
Wannan haka yake.
Ko mutum na da iyaye yana da komai, ko baban shi ne Ilamox, in dai ba shi da ilimi, to ya faɗo ta kai.
Na'am.
Ya tabbata maraya.
Na'am.
Amma in dai na da ilimi, to ko su ne fuqara'u ala darurati, to su ne asalin masu kuɗi.
Na'am.
Su ne asalin masu dukiya wanda suna da komai kuma abin da suka rasa. Malamai suka faɗa mana cewa a wannan aya da Allah subhanahu wataala yake magana wa yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair, malamai suka faɗa qul islahu lahum khair, qul innan Allah subhanahu wataala ke magana, umarni Allah subhanahu wataala yake na a faɗa musu abun da za su gani ko abun da za a faɗa musu domin su gane a rayuwar duniyarsu da kuma na me sannan da na lahirinsu.
Na'am.
Malamai suka ce tawataratul asar fi dafi malin yatim mudaraba wa tijaratu fihi wa fi jawazi khalti malihi bi malihi.
Na'am.
Dilalatun ala jawazi tasrif fi malihi kal bai'i wa shira. Wato ya halasta in ji malamai juya dukiyan maraya kai wani abu da shi mai muhimmanci, suna ganin ba laifi ba ne.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu idan ka ɗauki dukiyan maraya kuka yi tijara aka ware shi ana kasuwanci tsakani da shi. Kuna kasuwanci da shi ba wai da nufin kai ke cutansa ba. Ba da nufin kai zaka ci zalinsa ka cinye dukiyansa ba. Ka mai da abun a matsayin dukiyan a dinga mai a dinga jujjuya ta. Ba ta tsaya stagnant ko yaushe wuri ɗaya ba.
Na'am.
Ba a komai da ita, haka za a zo girma ba wani abu. Amma ana kasuwanci kuma kaka ce tunda Allah ya ce ayi ana samun riba kalamu shi shi ƙasa ne shi, a'a. An samu riba da dukiyan yaron za a ci gaba kuma a juya shi.
Na'am.
Malamai suka ce wa yas'alunaka anil yatama, ai yas'aluka alqawmu anil yatama, ai alkafirun lahum.
Na'am.
Eh, mu'minai ke tambayar manzon Allah, amma suwa? Alkafiluna lahum, masu renon marayun suka yi tambaya. Saboda su suka san irin halin da suka shiga na tsanani. To shi ne suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ji yanayin halin da zai kasance musu. Malamai suka faɗa, suka ci gaba da ce mana qauluhu subhanahu wa ta'ala ya'lamu al-mufsida min al-muslih, ay kullu amrin mawquf maka Allah subhanahu wa ta'ala al-mukallif illa amanatuhu la yuqalu fi annahu yatazarra ila mujahad. Duk wani abu dai da ka gani Allah ya wajabta wa mukallafi, eh, kai wannan ga abin da za ka yi, ga abin da Allah ya ce ka yi, to ka sani ba wai Allah kawai ya yi dan ya wahalar da kai ba. Don su kansu masu renon maraya wasu da ma ba su san mahimmanci ko girman abin da suke riƙe da shi ba. Na haka Allah shi ya san abin da ya sa ma ya sa renon maraya ya zama ma wajibi zai mishi wannan hidima. Malamai suka faɗa suka ce a wannan aya malamai sun yi maganganu daban-daban. أولا قال مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه: قوله تعالى في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى. الله سبحانه وتعالى بين لنا أن كل آية يكون العبد متفكرا في جميع الأحوال. يقول الله duk wani aya da zai sanya bawa ko mukallafi ya zama mutafakkiri mai tunani, sai ga Allah ya kawo shi. Wannan tambaya da suka yi akan marayu, Allah ya san cewa wayannan masu tunani. Sai yawancin ayoyin Allah, Allah ke so a ƙarshe sai faɗa muku, shin ba za ku tunani ba? Shin ba za ku yi hankali ba? To da irin wayannan zai sa mutum ya gyara. Da Allah ya magana akan giya, muka da Allah aya ƙarshe, ƙarshen ayan da aka suka kan giya, Allah sai da ya ce shin ba za ku hannu ba? Amma sai a ƙarshe sai na Umar ya ce mai intahaina intahaina. Haka abin da Allah shi yake so kenan. Malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala a wannan aya yana nuna mana cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Wato a kowane abu da kaga Allah yayi akwai wani aya. Wanda wannan aya ita ce take nuna ala annahu wahid, cewa Allah shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Da haka al'amarin marayu kadai ya ishe ka ka fahimci wani abu daga cikin al'amuran Allah. Kuma malamai suka ce qauluhu ta'ala wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair fi amwalihim. Wato a dukiyoyin su ke tambaya, ba wai shin za su rene su ko ba za su rene su ba. In aka reno ne to da ba za su yi tambaya ba. To da su wasu da yawa ma suna yi, amma sun yi wannan tambaya ne saboda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa innal ladhina yakuna amwalal yatama zulman. Haka kenan akan me suka tambaya? A game da amwalil yatama. Malamai suka faɗa mana suka ce a wannan aya akwai wujubi hifzu amwalil yatama wa ri'ayatiha. Ko ba faɗa maka ba ya kamata ka gane a wannan aya Allah na nuna maka cewa kiyaye dukiyar maraya, kiyaye shi kakka bari ya wulaƙanta. Malamai suka ce wajibi ne. Kuma wa ri'ayatu ha, kiyaye ta ta ma wajibi ne. Wannan magana ne na malaman fiqh. Malamai suka ce tahrim akli malil yatim bi ghairi haqq. Allah na haramta mana cin dukiyar maraya ba tare da wani haƙƙi ba. Idan aka ce ba tare da haƙƙi ba, ba ana nufin wani abu can ba, abin da ake nufi da wani uzuri. Malamai suka ce wani uzurin da zai buƙace ka masa buƙata na gaske, wanda in ba aiki da hakan ba kuma za ka cutu, wataƙila aka yi fitar da shi. Nan kai ake dukiyar nashi kila mota kake ci, a'a, an dan maslaha ne a shago wata matsala. Malamai suka ce kuma wujubul istimsar al-amin limal latif inda al. Dole ne in maraya babu mahaifinsa a san yadda za a samu amini a bashi. Don ku da aka ce a gidanku akwai maraya, ana tunanin yadda za a yi da shi, kuka danka shi wanda ba amini ba kuma kun sani, to kuma fa kun samu matsala. Da haka sai ku ma dadike ku bincika to wane ya rasu, waye kanin baban shi wanda kun san amini ne, shi ku ce to ga wane ka danka shi. Allah nuna mana haka a wannan aya. Malamai mazahibul arba, wato manyan malaman na Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila da sauransu dai, malamai sun magana daban-daban akan haka. Hanafiya qalu yajuzu lil wali an yakhluta mal al yatim bi malihi idza kana fihi maslahatun. Mazhaban Hanafiya suna ganin ya halasta a ce waliyin maraya ya haɗa dukiyansa da dukiyan marayan nan, amma aka ce me la'ajilil maslahati, saboda maslaha.
In dai ba dan maslaha ba ne, ba abin da ya saka a dukiyanka da nashi.
Na'am.
Kuma mun san wani abu?
A'a.
Shi fa maraya ma tun farko Allah abin da ya fara faɗa shine ka ci dukiyan shi.
Na'am.
Duk da cewa ga masu kuɗi Allah ya ce wan kana ganiyan falyasta'fif, Allah ya ce.
Na'am. Na'am.
In kana da dukiya to sai ka kame. Kar ka ci mashi dukiya.
Na'am.
Amma man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. In talaka ne bayan da ya iya, gashi an bashi maraya, dan dukiyar marayan kaɗan ne.
Na'am.
To ya yaushe ya samu, yaushe ya ba maraya? Allah ya ce to shi falyakul, ya an ci dukiyar. Allah ya ce bil ma'ruf. Ba kawai ya ce to shikenan. Allah ba shi dama kawai ya cacaɓi dukiyar kawai ya tabbanta ma ciki ba.
Na'am.
Yasa Allah ya ce falyakul bil ma'ruf.
Na'am. Na'am.
Na kakkaje kawai kai ta iba, shi da ya kamata ya ƙi samu.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce to mazhabin malikiya fa yanzu da khaltu ma da yatim bi mali wali inda alhaja ma'a niyyatul islah wa yadminu ina hamla tafwi.
Na'am.
Wannan magana malaman malikiya ne, kusan ya kamata wancan su ma suna ganin ya kamata wali dai ya haɗa dukiyarsa da na maraya, amma idan an yi nufin gyara ne.
Na'am.
Idan ba dan gyara ba ne, in dai ka haɗa to ka sani za ka samu laifi wurin Allah. To yanzu za mu ji magana Imam Shafi'i.
Na'am.
Yace la yajuzu tasarruf fi mal al-yatim illa bima fihi min al-maslaha al-haqiqiyya.
Na'am.
Imam Shafi'i yana ganin ka juya kuɗin maraya bai kamata ba. Kale masa kuɗinsa in dai ba don wani maslahan da za ta taso sosai ba.
Na'am.
Me na gaske wanda maslaha in ba ta sai matsala. To da ya san yawancin wanda suke aiki da dukiyar maraya, za ka ga san da ya girma sai ya ce to ai shikenan.
Na'am.
Kana cin abinci da ita, kana wannan, to kana so dukiyar ka ta ɗane koya. To shi yana ganin kai a kale mishi dukiyar shi.
Na'am.
Kai ka bashi inda aka danka ma kai ka samu ladan. Duk da wasu su ba ladan ba ne a gaban su.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wataala a wannan aya ya mana bayani a game da me? A game da marayu.
Na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma mana bayani akan marayu. Dan haka sai mu haɗa waɗannan bayanai ƙwara biyu mu aiki da su, mu gani tabbas kan za mu tsira.
Na'am. Na'am.
Malamai suka ce to ma aqwalu nabi sallallahu alaihi wasallam anil yatim. Me magana da manzon Allah yayi da maganganun sa game da marayu?
Na'am.
Malamai dai farko suka ce manzon Allah game da kafalatul yatim, wato renon maraya, ya ce ana wa kafil yatim fil janna ka hatai.
Na'am.
Fa ashara ila sababati wal wusta. Manzon Allah ya ce da ni da mai renon maraya haka muke tare. Sai da sahabbai suka tsaya kallon manzon Allah sai haka ya ce, sai manzon Allah ya nuna sababa da kuma wusta ya haka.
Na'am.
Kaga da ni da waɗanda suke renon maraya muna haka.
Na'am.
Amma fa fil jannati, aljanna.
Na'am.
Haka manzon Allah ya ce. Kaga kenan yana tare da manzon Allah. Wanda yake renon maraya.
Na'am.
Amma wanda bai renon maraya, shi ke wulakantar da shi, shi koyaushe an tarar da shi. To ya sani cewa fa Allah subhanahu wataala na faɗa walau sha Allahu la a'anatakum. Da ya ga dama zuwa da sai Allah kai ma ya wahalar da kai, ya sa ka cikin wani imtihani na wani mashakka irin yadda ya sa wancan. Malamai suka ce sannan kuma fi tahrim akli yatim, a haramcin cin dukiyar maraya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ijtanibu sab'a mubiqat. Ku ji tsoron wasu abubuwa bakwai wanda za su halakar da mutum cikin wuta. Daga cikin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da faɗa akli malil yatim, cin dukiyar maraya. Dan mutum na cin dukiyar maraya, mun ma zal Qur'ani me yake cin makan shi? Wuta.
Na'am.
Kuma cin wuta ba ƙaramin aiki ba ne. To kaga da ma a ce za ka sha wutan da gaske ne akan ka samu wutan nan. Kuma irin wutan fa lahira fa ake magana.
Na'am.
Wutan lahira ba wasa ba. Malamai suka ce manzo ana nuna mana muhimmancin kyakkyawan mu'amala da marayu.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi.
Na'am.
Manzo Allah ya ce duk gidaje ba gidan da ya kai gidan da akwai maraya kuma ake kyautata wa marayan nan iya kyautatawa.
Na'am.
To wannan gidan ya fi kowane gida. Saboda ana kyautata masa.
Na'am.
Na haka kyautata wa maraya na da kyau, ko da kai baka renansa, amma mutum na maka shi maraya ne ya rasa wani da wani, to ka mishi isanin ka kyautata mishi.
Na'am.
Malamai suka ce fi hadhihi al-aya, wato a wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala na nuna mana cewa wajibi ne as-su'al, yawan yin tambaya. Mun ji su'al su'al da yawa a baya.
Na'am.
Na farko mai sahabbai suka fara tambaya, yas'alunaka ma za yunfiqun. Allah ya ce kul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin wal yatama wal masakin ibn sabil. An gama suka tambaya, suka ce yasalunaka an shahril haram qitalin fi qul qitalin fi kabir wasaddun an sabilillah. Aka gama suka tambaya ya Rasulullah, Allah ya ce yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabir wa ma fi lillah. Aka gama suka ƙara yasalunaka ma za yunfiqun, Allah ya ce qul al afu. Aka gama nan kuma yanzu suka tambaya, Allah ya ce wa yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu mufsida min al-muslih walau sha Allahu la'anatakum. Kaga dai su'al din, yawan tambayar na da muhimmanci. Da ba din tambayan ba, da ana cikin wani hali. Da yanzu kila rayuwa an daina riƙe su. To mutum ya san hana haɗa dukiyar shi nasu matsala ne. Sai za ko sabbai in mun lura a wancan lokacin, abun da ya sa azumi ya zo mana yawa haka da sauƙi, so da yawan tambayan su. Da a ce ba su tambaya ba, da muna cikin wani hali. Da wa yau ba wanda zai yi azumi. Saboda irin azumin nasu ya in fa ka kwanta bacci daga an sha ruwa, inda ka kwanta bacci ba ka yi son ruwa abada. Ba ka yi son ruwa. Ba bacci, magana yin bacci in ba sai na kai su ruwa. Idan kuma ka ce ana shan ruwa irin zaka sauke gajiya ka kwanta bacci, to ba kai ba abincin sahur. Haka ne. Ko baka sha ruwa ka kwanta, in dai lokacin shan ruwan yayi kana kwance ba shan ruwa ba sahur har safiya, sai wani ya manta yi. Haka kai sai taɓa yi, ya zo gida bai ci abincin buɗe baki ba, wato bai shan ruwa ba. To ya dawo cikin dare ya gaji, sai ce matar shi a samu abinci ko sai kwanta bacci. Matar shi ta dawo ta tashe shi, ta tashe shi, ya tashi ce to ni ya na iya, sai kika bari ne bacci kuma za ki kawo abincin. Haka yana kallo dai bai ci abincin nan ba har safiya ta yi. To a ƙarshe da manzon Allah ga halin da ya shiga, Allah kuma ya sauwaƙe musu hanyar yin azumi. To kaga da a ce an tsaya ba a yi tambayan ba, su nuna kawai za su iya shikenan, to da haka fa za a dinga azumi kuma shikenan a ta tafiya haka. Na haka malamai suka ce shi yawan yin tambayan na da babban muhimmanci shi ma.
Alhamdulillah.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ya faɗa mana in tukhalituhum, Allah ce fa ikhwanukum wallahu ya'lamu mufsida min muslih walau sha Allahu la'anatukum ka khaltil misli bil misli kat tamri bit tamri. Malamai suka ce Allah na so ne tamka da tamka za a haɗa dukiyar nasu. In kana samun riba ne kaɗan kai, sai dukiyansu na da yawa, aka sa a kasuwanci, kaga dukiya na zuwa da yawa. Abba kakka ce dama ina ciyar da shi ai, kuma na wani ɗan fahimta ina ƙara mishi da kaza a nashi, na haka zan ci wannan abun kaza ka a'a. Tamka da tamka, in za ka sa kaza a kasuwancin ka sa daidai irin nashi. Kan nashi zo miwa naka kaɗan ka ce riba naka ne. Ko irin wani abu. Malamai ka ce ba a son kai haka. Allah subhanahu wata'ala a wannan aya ya ci gaba da magana a game da su suwa kenan su wa'annan marayu. Allah subhanahu wata'ala ya ce mana fa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu mufsida min al-muslih. Malamai suka ce al-mufsid, idan mun duba ita kanta mufsid alqur'ani mai girma, suka ce ya zo ka'u ne. Da muka ce ka'u me muke nufi? Wato ya zo so 21 alqur'ani mai girma. Kamar mufsid. Amma in mun duba muslih kuma ko islah alqur'ani shi ya zo dalu ne, wato huɗu kenan. Mun duba za mu ga wan abajada huɗu. Shi kuma wancan da muka ce ka'un, kafin shine nawa? Shine 20. Alifun ɗin nan shine nawa? Shine ɗaya. Abajada hawaza haɗaya ka. Ka ita ce 20. Afa ɗaya, to 21 shine ka'un. Don haka a wannan aya, wannan shine maganar da asari daban-daban da malamai da suka faɗa a game da yadda ake juya dukiyan maraya. Sannan baya ga wannan aya, Allah subhanahu wataala da ya mana bayani a game da yanda ake juya ta, to malaman irabi suka zo suka faɗa mana cewa to Allah subhanahu wataala ya ce yasalunaka, ko in ce wa yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Suka ce na'am, to kafin mu je, bismillah, ayi tambaya.
Ya assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wata baiwar Allah ne tana miƙa gaisuwa a gare ka, tana Roƙa maka Allah ya ƙara ma kusanci da Annabi, Allah ya ƙara ma da lafiya, ya ƙara mata faɗin ƙirji albarkacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta miƙo tambaya ne, ta ce tana neman malam ya warware mata wannan matsala da take ciki a game da aurenta da mijinta tsawon shekara 4, bai san cinta ba, bai san shanta ba, tun da ya bar su ya yi tafiya bai ƙara wayo su ba, ƙarshe da ita da 'ya'yanta ma suke riƙe da gidan. To shi ne take son malam ya yi mata mafita akan wannan zamantakewan auren nasu. Akan kuma Allah shi ne tambaya.
Na'am. Kuma yadda ka ce tambaya ne aka yi a game da mata wanda ba a ga mijinta ba.
Na'am.
Ya yi tafiya ne bai dawo kuma yana da rai.
Na'am.
Yana nan da rai shi.
To mijintan bai dawo ba, an san ma yana da rai kenan.
Sun sani.
Na'am. To malamai suka ce wannan miji ne ko wanda ba a gansa ba, kuma yana ma da ransa.
Na'am.
To an daɗe ana neman sa, ya kai shekaru? Shekaru
4.
To kun ji tsawon shekara 4 mijin ya tafi kuma har yanzu bai dawo ba.
Na'am. Na'am.
To shine tunda kuma ba a ji kalmar saki da wurinsa ba, to shine take so ta ji ya yanayin zamantakewan aurenta da shi.
Na'am. Na'am.
Shin har yanzu tana matar shi ko kuwa a tunda har yanzu dai bai ci ya sake ta ba kuma daga shi kuma bai dawo ba.
Na'am.
Kuma yana da 'ya'ya tsakaninta da shi. To, malamai a nan mazahibul arba sun yi maganganu da yawa a game da wannan tambaya da irin wannan matsala na matar da mijinta ya tafi ya ƙale ta ya irin waɗannan shekaru da yawa ma.
Na'am. Na'am.
Shekara 4 kace. To farko dai malaman Shafi'iyya da na Abu Hanifa ra'ayinsu ya zama daidai su a irin wannan matsala.
Na'am.
Don su suna ganin cewa abin da za a yi duk daɗewan da ya yi, abin da za su yi kawai za a ƙirga shekarunsa ne wayanda suka wuce da shekarun da yi ba a gansa ba.
Na'am.
Idan aka ƙirga shekarun nan, idan ya kai shekarun da manzon Allah ya faɗa al'umman shi za su yawanci su tuna au saba'una. Idan aka ƙirga ya kai waɗannan shekaru, to suna ganin abin da za a yi, an jira kaɗan bayan haka sai a je wurin alƙali. Sai alƙali idan an tabbatar da yanayin da auren zai kasance, sai alƙali ya yanke auren. To kaga kenan idan shekarun shi sun zamo 40 da wani abu ne ya tafi, aka ce kuma tafiyan shi ya kai shekara ƙila wasu 10, kaga bai ƙara ka 60 ko 70 ba.
Na'am.
Kaga idan Shafi'iyya za a duba ko za a duba a Abu Hanifa, abin da ya faɗa shi yana ganin ba ta tafi a matsayin mijin nan nata ya sake ta ba.
Na'am.
Za ta tsaya a matsayin matar shi har sanda aka ƙirga shekarun nan suka kai 60 ko 70. Wannan shine ganin su. Amma Imam Malik shi na fahimtar daban a nan irin maslaha. Namiji ya tafi ya ban mata ya tsawon irin waɗannan shekaru. A mazhaban Imam Malik wato a Malikiya, malamai suka ce abin da aka yarda da shi shine in dai miji ya kai shekara 4 bai tare da matar shi, an san irin tafiya yayi ko abu kamar tijara ya tafi ko wani abu dai aka kuma neme shi kuma bai ƙara dawowa ba.
Na'am.
In dai ya kai shekara 4 yanda sak na matan ne kasance. Malikiya sun ce yana kai shekara 4 a je wurin alƙali a yanke auren.
Na'am.
Shikenan. A san tsaya cewa ai tunda bai sake ta ba a Malikiya yau wannan kan Imam Malik ya yi sauƙi.
Na'am.
Sai ya ce abin da za a yi an dai ya kai shekara 4 sama da shi, wannan ba za a lissafa yana nan ba. Amma in ɗaya ne zuwa biyu ta tsaya nan. A hauzin mijinta da tsarin mijinta da igiyan nan nata na hannun mijinta sai fa ya ba ta izini. Amma an kai 4 to igiyan nan ta tsinke na tsakaninta da wai ita mata shi ce. Za a je wurin alƙali ya yanke auren, daga nan ta idda na watanni 4 wa asharatu ayyam da kuma kwanaki 10. Idan in za ta yi auren ta sai ta je ta yi. A Malikiya kenan. Don haka ni shawaran da nake ba ta shine ta aiki da mazhaban Malikiya. Tunda shekarun da ya kamata su kai sun kai a nan.
In kuma tana gani, to sai ta ɗau mazhaban Shafi'iyya ko na Abu Hanifa, wanda ta yi. Shi kuma mazhaban Hanbaliya, abin da yake gani, Hanabila kenan, suna fahimtar in dai tafiyan da ya yi ta zama ba mai hatsari ba ce. Kamar ƙila an san inda ya je, ya ce zai je ƙila wataƙila daji ya fuskare ne zuwa can wani garin inda bishiyanta masu tsada ne. An san kuma akwai rashin tsaro a nan daji, ya je aka neme shi aka rasa. Sannan me za a fara kawowa?
Ya mutu.
To suka ce in dai wannan ya faru, ba sai an tsaya wannan dogon shekarun ba. In dai tunani ya rinjaye akan cewa ya mutu ne, an tabbatar da wannan. Ko ba gani ba, lissafi ya yi rinjaye akan wannan. Wasu hujjoji da wasu alamu da aka gani. To shikenan, alƙali ko ya je a yanka. Amma in ya zama kamar tafiya ne kawai yayi. Ya ce zai je wuri kaza, ya tafi har yau bai dawo ba, ne wannan shekaru. Wannan shi yana ganin gaskiya sai an jira da yawa fa. Har sai an tabbatar da mutuwa. An samu tabbaci. Ko mutane da yawa wanda an san suna da lissafi suka lissafa cewa wannan dai mutum iya ga wa'annan shekaru ya cancanci a ce ya mutu. To a lokacin an cancanci, an lissafa kamar dai ya isa a ce wannan mutum ya mutu. Suna ganin to shi kenan ta tafi abinta. Sai ta iddanta na arba'ata ashhurin wa asharatu ayyam. Shikenan sai ta yi ta idda ta yi wani auren. Wannan shine ra'ayoyin da malamai suka yi, kaga Malikiya, Malik kenan, ko in ce Shafi'i da Abu Hanifa ra'ayin su nan ya zama ɗaya. Malik nashi daban, na kuma Hanafiya su ma nasu daban. Wannan dai shi Allah ya samu dace. Hanbaliya su kuma na Hanbaliya ya bambanta haka.
Allah ya saka.
Amin, amin. Amin, amin. Masha
To wanda ta aiko tambaya ta ci sako insha Allah. Fatan Allah ya sa mu dace.
Allah. Amin. Na'am. To malamai dai a wannan aya na fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka anil yatama, malaman nahu suka ce fi dunya da Allah ya ce wal akhirah, suka ce fi a nan harful jarri ne. Suka ce idan muka ce harful jarri me muke nufi? Muka ce harafi ne wanda yake zuwa ƙarshe, idan ya samu suna to sai ƙarshen sunan ya sa mishi kisra. Allah ya ce mana fi dunya, aka ce fi harful jarri, dunya ya sun majrurun bi fi, fi ɗin nan ta mishi jarra. Saboda mun ji daga cikin hurufin jarra akwai me? Akwai fi. Muka ce min wa ila wa an wa ala wa fi, haka fi ya fito. Suka ce wa alamatu jarrihi al-kisra al-muqaddira al-alif al-maqsura. Alaman kisran nashi shine me? Shine kisra. Da ce mu kisran ba a nan kuma sai mu ce ba masa abin da ya kamata ba. Naka nan kisran ba wai na jaran shi ba ne. Kisra ce wanda da zuwan ta za mu gane cewa majuri ne shi. Malamai suka faɗa mana suka ce wal akhira, wal akhiran nan harfu majrurun ne kuma shi ma matufun ne. Ta ya zama majruri saboda adafin da aka mishi. Tunda mun ce fi duniya, a ɗin nan makusura ce. Bayan mu ce fi duniyi a nan ba zai yi ba. Sai dai mu ce fi duniya din. Amma wawun ɗin nan me za ta yi? Za ta yi adafin harfin jarin can ta yi shi a nan. Sai ka ce fi duniya wal akhirati. Duk da karanta wurin tsawa ne sai a ce fi duniya wal akhira sai a tsaya. Da ya ce ci gaba za ka yi fi duniya wal akhirati wa yas'alunaka. Dole zan wal akhirati. Saboda wawun ɗin nan za ta haɗo aikin fi'in ta ba akhira ne. Malamai suka ce wa alamatu jarrihi shi ma dai alkisra ne. Wa yas'alunaka. Wawun ɗin nan na wa yas'alunaka. Malamai suka ce wawu ɗin nan wawul adab ce. Yas'alunaka Allah subhanahu wata'ala ya ce yas'alu ita ce asalin kalma. Yas'alu me? Fili mudari ne. Me ya fassaran yas'alu? Yana tambaya. Yas'alu yana yi. Yayi ne?
A'a.
An ce yayi ne?
A'a.
Yana yi. Ya tabbata mudari ce.
Na'am.
Malamai suka ce yas'alu naka wannan kafin din damiri ne muttasili fi muhallin nasbi maf'ulin bihi. Kafin ɗin nan ita ce maf'ulin bihi. Malamai suka ce kuma wawun ɗin nan na yas'alunaka, ita asalin wawun ɗin nan ita ce a matsayin fa'ili, suna tambayanka. Kaga su ɗin nan za mu ce wawun din bisa matsayin su din, kuma wanda suke tambayan su ne mu'minai sahabbai. Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka, suka ce kafin da miri mutum fi muhallin nasu maf'ulin bihi. Anil yatama, An suka ce harfin jarri, saboda daga hurufin jarri da muka ji akwai an shi ma min wa ila wa an ya tabbata yana ciki kenan. Malamai suka ce al-yatama ismu majrurun nabi me bi an. Malamai suka aka faɗa mana suka ce wa alamatu jarri al-kisra al muqaddara ala al. Kisran shi na nan amma takdirin sa ne na kisran ke kan alif. Alifun ɗin nan da ka gani aka ce yatama, ja ɗin nan da ka gani alif ɗin nan ita ce matsayin kisran nata nan. Malamai suka faɗa mana suka ce anil yatama qul islahun. Wai sai mu ce wani fili ne?
Na'am.
Fili amri, masha Allah. Ya zama fili amri saboda me yasa? Ga yanayin harka da shakula da muka gashi da shi ya zama sukun karken shi, kuma yanda zaka faɗa mai zaka ce kul.
Na'am.
Ka faɗa.
Na'am.
In an ce ka faɗa, ka faɗa ne?
A'a.
Zaka faɗa ne? Amma me aka ce kai? Umarni aka baka.
Na'am.
Daga umarni muka samo amr a larabci.
Na'am.
Naka tun da ya zamo amr sai mu ce kul fi'ili amri ne.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce kuma mabniyin ala sukun wal fa'il damir mustatir taqdiruhu me? Kul anta.
Na'am.
Sai Allah bai ce kul anta ko Allah ya ce kul.
Na'am.
Tunda da mun fahimci fi'ili amri ne, dole mun san takadirin sana me na cikin sa, kuma takadirin shine kai ka faɗa.
Na'am.
Malamai suka ce islah mubtada marfu'un wa alamatu rafihi ad-damm.
Na'am.
Mun ji me kenan? Mubtada. Tunda mun ji mubtada sai mai za mu ji? Sai khabari. Haka sai mai da hankali mu ji za mu ji khabari.
Na'am.
Lahum kuma lamun harfin jarri ne.
Na'am.
Malamai suka ce hum damiri ne kuma fi mahallin jarri wal jar wal majrur muta'alliq bi mahzuf sifa lil islah. Malamai suka ce khayrun khabaru mubtada.
Na'am. Na'am.
Kaga mun ji khabarin ko mu ji ba?
Mun ji.
Dan haka mun ji mubtada ko mun ji khabarin sa.
Na'am.
Malamai suka faɗa mana suka ce wa in tukhaliduhum.
Na'am.
Suka faɗa mana suka ce wawu ɗin nan na wa in harful adafi ce.
Na'am.
Kaga kenan wancan abin da ya zamo za su saka mashi a wannan.
Na'am.
Allah ya ce tukhalidu, suka ce fi'il mudari ne majzumun bi in. Ita in ɗin nan a nan harfin jazm ce. Da muka ce jazma me ake yi?
Na'am.
Sukun kenan.
Na'am.
To dan haka mu sani ita ta ma wannan fi'ili mudari jazma ta mata sukun.
Na'am.
Wani ce to ina jazman? Suka ce wa alamat jazmi hasfun nun.
Na'am.
Shafa nunin da aka yi, makon a ce tukhaliduna aka ce tukhalidu. Asaliyan ya kamata ya zamo tukhaliduna. To amma ina zuwa fa in ta ce a sai ta yi sukun. Za a yi sukun kuma dole sai an cire nunin kuma. Na haka an cire nunin ita ma sukun ɗin sai zama ba ma ganin ta. Fa in tukhaliduhu ba ta fa in tukhalidunahu.
Na'am.
Malamai suka ce kuma wannan saboda yana cikin af'al khamsa ne, wal wawu na fa in tukhalidu, wannan wawu din a matsayin me take? Suka ce fa'ili. Ta ce wanda suka aikata aikin mai tambaya.
Na'am.
Ko in ce cuɗanya ɗin.
Na'am.
Malamai suka ce fa ikhwanukum fa'u rabidatun da jawabi shar. Rabida ne, wani gada ne na jawabu shar ɗin da muka yi.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce ikhwanukum, ikhwana khabarun li mubtada ma'zufun taqdiruhum ikhwanukum. Kaji nan mun ji khabari ne.
Na'am.
Amma mun ji mubtadan shi ba. Mun sa sai mun ji mubtada za mu ji khabari.
Na'am.
Kuma wannan ba su ce mana khabarul muqaddama ba ne, mu ce za mu ji mubtadan shi a ƙasa.
Na'am.
Suka ce a'a, na abun da ya faru kawai shine wannan khabari ne, amma mubtadan shi an shafe shi can, kuma takadirin shi ne hum ikhwanukum.
Na'am.
Tunda an shafa hum ikhwanukum, duk da haka da yana matsayin mai ɗin shi yana nan a matsayinsa na cewa khabarin mubtadan da yake shafaffe ne.
Na'am.
Malamai suka ce ikhwanukum, kafin ɗin nan damiri ne muttasil fi mahallin jarri mudafun ilayhi.
Na'am.
Kafin ɗin nan duk da haka ka sani fa jarra take da shi.
Na'am.
Kisra kenan. To me yasa harfin jarri na haɗe da kafin ɗin? A'a, ya zama haka ne saboda me? Mudafun ilayhi. An jingina abu gare sa. Kuma da abin aka jingina wani gare sa me yake yi? Kansa yake so nauyi ya mishi.
Na'am.
Ƴan uwanku ne, in an ce ƴan uwa, ƴan uwan suwa? Allah ya ce to gare ku.
Na'am.
An jingina muku ƴan uwantakan nan ta koma ta ku. Kaga ya danne ƴan uwantakan haɗe da ku.
Na'am.
Malamai suka ce Allah ya ce wallahu Wawu harful istinaf ne, Allahu lafzu jalala shine mai mubtada.
Na'am.
Saboda wannan sentence din ya zama kamar sabo ne. Allah ya ce wallahu, kuma lallai Allah.
Na'am.
Kaga za ka iya cewa wannan wani pure sabon sentence.
Na'am.
Kaga Allahu nan dole ya zama wannan mai mubtada.
Na'am.
Mubtada suna ne marfu'i a ina? Fi awwal jumla.
Na'am.
To wannan sai Allah ya ce wallahu, ya zama marfu'i ko bai zama ba?
Ya zama.
Mubtada da shakla muke ganin shi.
Na'am.
Da zamma rafa kenan. Haka wannan ya zama yanda muka ya kamata mu gan shi. Malamai suka ce mana ya alamu fi'li mudari'i marfu'un wal fa'il damir mustatirun taqdiruhu huwa. Wal jumla gaba ɗaya jumlar nan da muka ce ita ce fi'li mudari din, ita ce a matsayin khabari.
Na'am.
Kaga nan khabarin bai zo ba, amma wannan fi'ili mudari'in aiki ne, sai muka ce a aiki ne, amma mun canza shi, mun juya shi ya kuma mana labari.
Na'am.
A wanda ya faru a nan kenan. Allah subhanahu wataala bayan ya ce wallahu ya'lamu al-mufsida, sai muka ce mufsid ɗin nan maf'ulin bihi ne mansub. Me yasa muka ce wallahu ya'lamu al-mufsida, ba ce mufsidu ba, ba ce mufsidi ba?
Na'am.
Saboda me yasa? Saboda wannan kasancewar shi maf'ulin bihi.
Na'am.
Da ce ba maf'ulin bihi ba ne, da watakila wannan ya zama mudafun ilaihi ko wani abun can. Amma saboda maf'ulin bihi ne, na mun saba ganin maf'ulin bihi mansubun ne da nasba da fataha, wato da wasali sama a saman kansa. Allah ya ce minal muslihi.
Na'am.
Minal muslihi ai muka ce.
Na'am.
Ta ya zama muslihi saboda min ɗin nan.
Na'am.
Ita kuma min harfin jarri ce. In ta zama take masuna kisra take mishi.
Na'am.
Wato jarran kenan.
Na'am.
Muslihi ism majrurun bi min wa alamatu jarrihi al kisra.
Na'am.
Alaman jarran shi bata fito ba sai kisra ta fito. To tunda kisran nan to ita ce alaman wannan jarran ita kuma.
Na'am.
Malamai suka ce walau sha Allah. Walau din na haufu alaf ce lau haufa sharɗu gairu jazim yufidul imtina. Da ya so, amma Allah a lokacin bai so ba ne. Tuna imtina yake nufi.
Na'am.
Wasu suka ce Allah ya ki so din ne. Da ya san kuma da hakan ya, amma dai kusanci bai so din ba. Haka wanda bai sani ba sai ya dawo, amma shi Allah da ya ce walau da ya so din da hakan zai faru. Allah ya ce sha'a fili ma zai mabni ala fataha. Me yasa?
Mm.
Saboda abin da ya kamata fili ma zai zo da shi ya zo da shi.
Mm.
Da ya so. Ya so ko bai so ba? An faɗa ya so mana.
Na'am.
Da ya so.
Na'am.
Ba ce da zai so ba, ba ce so ba.
Na'am.
Kai jin magana da kaji ya so din, ya so din kuma muke so mu ji. Malamai suka ce Allahu fa'ili marfu'un da zamman tarama. Allahu muwaqi'atun fi jawabi law a'anatakum, a'anata fi madi ne wal fa'il damiru mutatiri taqdiruhu huwa, kuma ta'anata huwa taqdirin sa kenan.
Na'am.
Inna Allah
Ai bai so. Daɗin shi zai zama past tense.
Ba mu ba da za a aiki ba nan. So aka ce ya ga ya so, da a ce zai so.
Na'am.
Kuma ya daban da zai. A nan fi'ili madi ne ai walau aka ce, ko a larabcin walau me shi da a ce ya so.
Na'am. Na'am.
Har zaka ce kenan da a ce Allah ya riga ya so. Da wai yanzu haka ba.
Na'am.
Na haka daga so din sha'a fi'ili mai sha'a fi'ili madi ne ya so.
Na'am.
A kuma za mu ce da a ce ya riga ya so. Na haka ya so din shi fi'ili madi ne shi wannan.
Na'am.
Wannan shi ne. Daga so din ake magana ba yayin ko bai gai ba a nan kuma.
Na'am.
Malamai suka ce azizun da Allah ya ce shi khabarin inna marfu'i ne da damma na inna Allah ɗin nan.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce hakimun shi kuma khabari na biyu. Kaga wannan innan ta yi ta'addi ga khabari na khabari biyu.
Na'am.
Na farko azizun khabarinta na farko, sai wanne hakimun khabarinta kuma na biyu.
Na'am.
Wannan shine yanda inna sai ta'addi ga wa'annan amin ɗin. Haka wannan shine irabin da malaman nawa suka yi a wannan aya.
Na'am.
Haka saboda dikil waqt ana za mu dakata da fatan duk abin da muka faɗa ne daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah ka yafe mu.
Amin.
Allah ka jikan iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka kiyaye mu daga dukkanin sharri.
Amin.
Tsautsayi, asara, waba'i, jaza'i, faƙau, kaidi, sharri, makirci, hawo kunya da na shi na ban ji ko ban gani ba, sharrin mutum da aljan.
Amin.
Na zahiri da na batini duka Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu.
Amin. Amin.
Allah sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Ka sa mu gama da iyayenmu lafiya.
Amin.
Ka sa mu haɗu da Allah da manzon Allah lami lafiya.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka zai muka da ayyukan Allah ka sa duk abin da za mu yi cikin yadda ka ne.
Amin.
Alfarman shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ji kan kakana shi Kaliyu mai yasin Zaria.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan mahaifiyata Sayyida Amina.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan kakar mahaifiyata alfarman shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna barka da zuwan babban shehun Sheikh Mustapha wannan wuri. Da fatan yadda ya zo lafiya Allah sai ya koma lafiya.
Amin.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Allahumma muna ga Allah subhanahu wataala ya fuman da Sheikh Sani Khalifa lafiya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.
صلى على.